أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, kamar yadda aka saba, muka saba lokaci bayan lokaci muna zo muku da shirye-shiryenmu waɗanda suka shafi addininmu na Musulunci. Yau ma mun zo muku da tarihi na wata baiwar Allah wadda take da kima da matsayi wajen Allah Subhanahu wata'ala da wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi da wajen Ahlul Baiti alaihi salatu wasalam da musulmin duniya ma baki ɗaya. Wato ita ce Ummul Banin. Ita Ummul Banin ta kasance mata ce ta Imam Ali alaihi salam, wanda bayan Sayyida Zahra alaihi salam, Imam Ali ya sa a bincika mashi wace mata ce wadda take ɗiyar gidan girma kuma ɗiyar mutunci. Sai ga ya aka samo mashi ita wannan baiwa Allah da ake ce ma Ummul Banin, wadda ta kasance iyayenta ma'abuta girma ne da daraja, suna da sabiƙa a cikin addinin Musulunci. Sannan kuma lokacin da Imam alaihi salam ya auro ta, ta zo gidan Imamu, ta yi rayuwa kusan irin rayuwar da Sayyida Zahra alaihi salam ta yi tare da shi Imam Ali alaihi salam, saboda ya kasance sunanta Fatima kamar yadda sunan Sayyida Zahra Fatima. To, lokacin da ta zo gidan Imamu alaihi salam, sai ya kasance ta ce ma Imamu Ali alaihi salam tana buƙatar ya canza mata suna, kada ya kira ta da sunanta na Fatima, kada ya kira ta da sunanta na Fatima. Me yasa? Saboda kada in ya kira ta da sunanta na Fatima, ba ta so zuciyar Hassan da al'imamu Hassan da al'imamu Hussein da Sayyida Zainabul Kubra, wato 'ya'yan Sayyida Zahra, ba ta so zuciyarsu ta motsa wani abu na tunawa da mahaifiyarsu wanda zai zama raɗaɗiya taso cikin zuciyarsu haka. Shi yasa ta ce to a sa mata Ummul Banin, ya kiranta da wannan sunan. Shi yasa Imam Ali alaihi salam yake kiranta da Ummul Banin, ta zama ma ta shahara da shi wannan suna din Ummul Banin. Ta kasance ita mutum ce wadda take ɗauka takalif da matsaloli na raunana da talakawa, tana musa'ada, tana taimako. Wannan yasa lokacin da ma har Imam yau ta haifi 'ya'ya huɗu tare da Imam Ali alaihi salam, wa'anda daga cikin 'ya'ya hudun nan akwai Imamu, akwai Abul Fadl Abbas, akwai Abbas kenan wanda ake ce ma Abul Fadl, ka gani. To, shi wannan bawan Allah, wa'annan 'ya'yan nata guda huɗu wa'anda lokacin da aka yi ta waƙi'a ta Karbala baki ɗayansu ya kasance sun yi shahada, su duka sun yi shahada, 'ya'yan nata guda huɗu. Bayan an yi waƙi'a ɗin ta Karbala an gama sun yi shahada, sai ya kasance Sayyida Zainabul Kubra alaihi salam sai ta je za ta yi mata ta'aziyya ta wafatin 'ya'yanta. Sayyida Zainabul Kubra tana zuwa Madina sai ta yi ƙara haka, ma'ana ta ɗaga sauti tana cewa "Ya ɗan uwana, ya ɗan uwana", Imamu Husaini kenan. Sannan kuma ta ce "Ya Abbasu, ya Abbas." Sai ita Ummul Banin ta ce kada ki ce, kada ki ce, kada ki ce ya Abbasu, ki ce ya ɗan uwanki. Ma'ana a ibara ɗin yadda take, kada ki ce wa akhahu, ki ce, kada ki ce wa Abbasahu, ki ce wa akhahu, ya ɗan uwana. Ma'ana shi Imamu Husainin kawai za ki kira, ba magana Abbas ake ba, ina Husaini yake, ka gani. To, wannan ya nuna tsananin kulawarta da mahimmantar wata ga sha'ani na Ahlul Baiti alaihi salam. Har ma lokacin take cewa, ta yi wasu abayat, take cewa da ana kirana da Ummul Banin, amma yanzu na tashi daga Ummul Banin saboda babu su 'ya'yan da su nike ma wannan, babu 'ya'yan da zan tarbiyyanta ko babu 'ya'yan da zan kula da su har in cancanci wannan sunan, na tashi daga Ummul Banin, ka gani. To, wannan mata tana da matsayi sosai a wajen Imamu Ali alaihi salam, tana da matsayi a wajen manzan Allah, tana da matsayi a wajen Allah, musamman shi wannan jarumi wanda shine ƙashin baya na Imamu Hussein alaihi salam, shine Abul Fadl Abbas, wanda ya kasance shine babba daga cikin 'ya'yanta.
Ya ba da gudunmuwa sosai, ya ba da gudunmuwa sosai wajen ba da kariya ga tabbatar wannan addini din a lokacin waƙi'a ta Ashura. Ka gani? To wanda har lokacin da aka kashe shi Abul Fadl Abbas, Imam Hussein alaihi salam yake cewa: "Al'ana in qasama zahari", yanzu ne gadon baya na ya ƙare, ma'ana yanzu na rasa jigo wanda zai iya taimaka mani. Ka gani? To wannan shine a taƙaice kaɗan daga cikin tarihin ita Ummul Banin. To Ummul Banin, kamar da muka ce, ta yi wafati ne a irin wannan rana, sai wannan rana 13 ga wannan wata na Jimada Athaniya, ya zama ita Ummul Banina alaihassalam ta yi wafati. Aza akan tunawa da ita zagayowar wafatin ita wannan baiwa Allah, rahmatullahi alaiha. To insha Allah, sannan akwai asarul ijaba tattare da ita wannan baiwa Allah, ita Ummul Banin, wanda idan kai tawassuli, kai kamun kafa da ita, lalle buƙatar ka za ta biya, buƙatar ka za ta biya ta ɓangarori daban-daban. Idan kana da matsaloli kai tawassuli da ita, Allah yakan biya ma mutum buƙatar shi. Haka shi ma ɗan nata Abul Fadl Abbas. Ka gani, akwai sallah da ake yi raka'a biyu, wanda ta zo cewa idan mutum ya yi ta, ya ce: "Allah ka kai ladan hadiya ga Ummul Banina, mahaifiya Abul Fadl Abbas," to Allah Ta'ala zai biya mashi kowace irin buƙata ya roƙa. "Allah ka kai lade ga Ummul Banina, albarkacinta ni kuma ka biya mana buƙata ta kaza." To ya zo a ruwa ya ce wannan buƙata din za ta biya. Ita sallolin suna da sigogi daban-daban, amma dai akalla ko sallah kai akwai wadda tafi karanci, ita ce mai raka'a biyu, wadda bayan Fatiha za ka karanta Inna Anzalnahu a raka'a ta farko. A raka'a ta biyu bayan Fatiha za ka karanta Qul ya ayyuhal kafirun, wanda idan kai wannan din ka gama, sai kai salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ka ce Allah kai ladan hadiya gare ta, sai kai tawassuli da ita, sai kai addu'a. To insha Allah wannan ana samun biyan buƙata dangane da shi wannan tawassuli din. Wannan kenan insha Allah. Sakamakon kaɗan dai ne muka abin gannan. Muna fatan Allah Ta'ala ya jaddada rahama, ya ƙara inaya te ga Ummul Banina alaihassalam. Insha Allah za mu tsaya a nan wajen. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.